Baƙonmu na yau. Jama'a masu sauraronmu da masu kallonmu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a sabon shirin Baƙonmu a Yau. Shiri ne da hukumar gidan talabijin ta jihar Zamfara ke ɗaukar takalihun gabatarwa a kowane mako na lillahi, ko kuma duk lokacin da aka haɗu da buƙatar hakan, akan gabatar da wannan shirin. Shiri ne da mukan zanta da mashahuran mutane waɗanda suka yi fice a fannonin rayuwar bil'adama daban-daban, waɗanda suka ba da tasu gudunmuwa, kuma har yanzu wasunsu ana nan ana damawa da su a harkokin duniya na yau da kullum. A wannan rana muna tare da mai girma shugaban hukumar kula da ɗaukar ma'aikata na jihar Zamfara, Alhaji Aliyu Muhammad Tukur ES, tsohon kantoman ƙaramar hukuma, tsohon shugaban ƙaramar hukuma, tsohon kwamishina a ma'aikatu daban-daban a jihar Zamfara, sannan tsohon sakataren ilimi a ƙananan hukumomi daban-daban, kama daga jihar Sokoto har zuwa nan jihar Zamfara. Ranka ya daɗe, muna maka barka da zuwa a cikin wannan shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Ranka ya daɗe, al'ada wannan shirin mukan soma ne da tambayar tarihin baƙonmu wanda ya ziyarce mu ko muka ziyarce sa, domin amfanin masu kallonmu da masu sauraronmu a faɗin jihar nan da ma sauran jihohin da muke maƙwabtaka da su.
To, sunana kamar da ka faɗa Aliyu Muhammad Tukur, kuma an yi sani da sunan ES da a ciki da wajen Zamfara. To, bayanin tarihi dai a taƙaice, ni an haife ni a garin Talatan Mafara cikin shekara ta 1953, kuma a nan na tashi, nan na yi firamare.
A yau kenan kana da kusan shekara 72 kenan ko?
72 kenan.
Masha Allah.
A nan tashi, nan na yi firamare. Daga nan kuma bayan na yi firamare na gama daga 63, 1963 zuwa 70, na wuce zuwa TTC Maru. TTC Maru, kamar yadda muka sani, tsohon makaranta ce wadda ta yaye mutane da daban-daban. To, a nan ne na kuma yi shekara 4 da rabi. Mun fara a watan ɗaya na 1970 zuwa 1974, cikin watan shida, shekarar mu 4 da rabi muka kammala. To, daga nan kuma na fita a matsayin malamin makaranta, na yi karantarwa a Maradun tsawon shekara 2 har zuwa 76, 1976 na tashi zuwa Advanced Teachers College da aka ce mai ATC Sokoto. Can ma na yi karatun NCE daga 76 zuwa 79. Daga nan 79 na tashi zuwa wurin yi ma ƙasa hidima. Na je a jihar Bendel, wadda yanzu ana ce mata Edo, domin na zauna ne na yi karantarwa ne a Asaba, wadda ita ce headquarter Edo ta yanzu, na Delta ta yanzu. So a nan bayan na yi NYSC kuma na dawo gida, na ci gaba da sha'anin karantarwa. Aka bani EO General a nan Mafara. Na zauna EO General a wannan shekara ta 1980 har zuwa 81, yayin da aka bani Education Secretary na ainihin na Mafarar. Na fara daga nan Mafara, na tashi zuwa Wurno a 83. Janar Buhari ya karɓi mulki, ya rage yawan ƙananan hukumomi kamar da muka sani. Na dawo Sokoto, na koma mataimakin ES. Daga nan sai na koma makaranta. Ina nan Sokoto a matsayin mataimakin ES, na koma makaranta na yi digiri. Na koma nan dai College of Education din, tana da affiliation ko hulɗa da Ɗan Fodiyo. Muka yi B.Ed, amma ƙarshe dai suka ce karatun da muka yi na ba na B.Ed ba ne, na BA ne. Suka ba mu BA, BA Ed, kuma suka rage course ɗin saboda a samu ɗan shekara guda kamin a sake dawowa da shi a yi na B.Ed ɗin.
Wane kwas ka karanta?
Na karanta BA Ed Social Studies ne. Kuma daga nan tashi zuwa Yawuri a matsayin ES, na dawo Gumi, kuma na sake dawowa Mafara. To, a nan ne suka nemi in fito in takara na shugaban ƙaramar hukumar mulki Wanda muka fara fafataka a tun 1990. 1990 aka yi zaɓe na shugaban ƙaramar hukuma ƙarshen shekarar 1990. Wannan lokacin Babangida shine shugaba, shine shugaban ƙasa. Aka rantsar da mu ran 3 ga watan 1 1991. Muka ci gaba da yi har lokacin da Abacha ya zo a 1993, ya roshe dukkanin siyasar da aka yi, ya saukar da kowa tun daga gwamnoni da ciyamomi da kansiloli, ya ci gaba da nashi a shugabanci. To muna nan dai aka dawo kuma fafatakar neman jihar Zamfara, wanda aka yi ruwa aka yi tsaki wajen fafatakar har zuwa lokacin da Allah ya kawo ta a 1 ga watan 10 1996, wanda shi mun tuna baban Abacha shi ne ya fitar da yin jihar Zamfara. To daga nan kuma aka zo lokacin da siyasa ta dawo 1999, aka shiga fafatakar siyasa. A wannan lokaci kuma muka goya ma PDP baya, domin muna cikin wanda muka je muka ɗauko PDP, duk da yake mun je taron ANPP ga lokacin, amma dai muka yi PDP. A Allah ya kaddari ba tsaye da Malam Yahaya ba, muka goya mai Rima baya a ANPP, kuma Allah ya taimake shi ya ba shugabanci. Kuma a matsayin shi na gwamna ya sake jawo ni ya bani a kwamishina. Ya so kai ni a ma'aikatar kasafin kuɗi, wato budget, kasafin kuɗi da tattalin arziki, wato budget and economic planning, ya bani mai ba da shawara a wannan gefen. Daga nan kuma 'yan watanni kaɗan ya kai ni ma'aikatar ilimi a matsayin kwamishina. Daga nan na tashi zuwa ma'aikatar kuɗi har yanzu a matsayin kwamishina. Kuma na tashi na koma ma'aikatar ayyuka a matsayin kwamishina. Na tashi na koma ma'aikatar lafiya. Na zauna a ma'aikatar muhalli, wato environment, da dai sauran ma'aikatan ne da na zauna a matsayin kwamishina. Ita budget din ina ganin na zauna kamar sau biyu ne ma ko sau uku. To wannan dai shi ne ya kawo mu har inda Allah ya kaddare gwamnatin ta gabata ta bani kwamishina na ma'aikatar ilimi. Kuma a halin yanzu gani nan a matsayin chairman na ma'aikatar kula da ma'aikata, wato Civil Service Commission. Wannan shine takaitaccen bayani na rayuwa kuma da na aikin gwamnati da na kuma siyasar.
Masha Allah. A ranka ya bisa ga bayananka, mun ji ka soma ne da abin da ya shafi harkar koyarwa tun daga firamare, kuma ka riƙi mukamai daban-daban da suka shafi sha'anin koyarwa. Shin ita wannan koyarwar a cikin jinin jikinka take ne, kana da sha'awarta, ko daga baya ka samu kanka?
To bisa gaskiya inda na yi tsammani in tafi bayan na gama firamare shine ita ce Nagarta College. Amma a cikin lokacin da aka yi mana interview na ɗaukar zuwa makarantun ne, sai aka yi tambaya game da karantarwa. Na ba da nuna yana da sha'awar karantarwa ga wani lokacin. Amma kuma Allah ya kaddare dama dai Maru zan tafi, sai na tafi Maru. To na yi yunkurin juyawa zuwa Nagarta, kuma sai na haƙura, na ce kai bari dai tsaya nan, mai nan Allah na arziki na yake ko kuma nan sha'anin rayuwa yake. Saboda haka na je Maru na ci gaba da karatu kamar yadda na maka bayani da farko.
To ranka dai mun ji kayi koyarwa a Maradun tashin farko. Akwai wasu ɗalibanka da kake iya tuna da su?
Eh to, kamar yadda na ce na je Maru, na je Maradun a 1974. Kuma abin da nake tunawa da shi, na san na samu karɓuwa ƙwarai da gaske ga mutanen Maradun, musamman ga masarauta da kuma makaranta. Kuma wancan lokacin kana dawowa makaranta, offer ɗinka ta aiki tana ƙasa. Kana gama karatu, takardarka ta aiki tana nan. Aka ba ni shi, aka ba takarda, na je na kai. Kuma sannan in aka baka takarda, a uban ƙasa za ka kai ma. Sosai na kai ma uban ƙasar Maradun, a Alhaji Muhammadu Tambari, wanda shine mahaifi ga Emir na Maradun na yanzu.
Eh, marigayi kenan.
Kuma ya karɓe ni hannu biyu, Lokacin shi ma ya bani masauki, kuma ya bani ya watanni yana bani abinci, saboda sannan malamin makaranta yana da girma ƙwarai.
Baka da iyali lokacin?
Ban da iyali. So ya bani masauki, ya bani abinci lokaci mai tsawo. To abin da ke da sha'awa shine duk ɗaliban da na karantar a wannan har bisa ga yanzu suna nan, malam, malam, malam.
Kana iya ɗan tuna mana wasu?
Eh, daga cikinsu akwai har tsohon gwamnan da ya gabata.
Bello Matawalle.
Bello Matawalle yana cikinsu. Akwai wani controller na Ibrahim, controller na immigration. Akwai su da yawa da waɗanda suke wasu na drugs agencies da sauransu, suna ayyuka daban-daban. Kuma suna wasu sun shiga siyasan ma. So suna da yawa. Wannan shine abin tunawa, abin sha'awa kuma da suna nan biye a malam har gobe da waya da kuma an haɗu ana girmamawa gwargwadon
Da sauran kyautatawa ta rayuwa watakila.
Eh, akwai kyautatawar ƙwarai ko.
To Allah ya kyauta. Ranka daɗe, sai mu jiyo ga abin da ya shafi siyasa. Kwanci tashi ka samu kanka wajen aikin koyarwa, kwatsam sai aka ji ka ga harkar siyasa. Shin ita siyasar gadon ta ka yi ko tun kana makaranta kake da sha'awar ta ta hanyar shiga ƙungiyoyi na ɗalibai daban-daban?
Eh to, lalle lokacin muna kamin shiga siyasar, mun yi wata ƙungiya ko kuma na yi shugabanci wata ƙungiya a nan Mafara wadda ake ce ma NYO, Nigeria Youth Organization.
Ta matasa ce.
Ta matasa ce. Ta matasa ce, kuma Sarki Musulmi Muhammadu Maccido shine shugabanta a ƙasa gaba ɗaya. So na shugabanci ɓangaren Mafara, kuma na shiga gwagwarmaya ta wannan ƙungiyar ta matasa. Ta matasa ce ta ƙasa gaba ɗaya. To wannan gaskiya yana cikin abin da zafafa min ko ƙarfafa ni shiga sha'anin siyasa, saboda haɗuwa da matasa da rigingimun da ake da matasan da basirar da ake take shiga da ita a tsakanin su matasan. Wannan ya bani sha'awa har na zo da mutane suka ce ya kamata in zo in takarar shugaban ƙaramar hukumar Mafara a wannan na 1990 wanda na fara bayani da farko. Kuma na karɓa, kuma alhamdulillah an shiga siyasar, kuma alhamdulillah an samu nasara wadda aka ce ma nasara.
Masha Allah.
Kuma ana kan ta har bisa ga yanzu insha Allah.
Allah sarki. To a makaranta ba a shiga wata ƙungiya ba kenan ta ɗalibai ko?
Eh, a makaranta ƙungiyoyi na abin nan na kamar misali na zama shugaban wannan aikin naku na jarida. Ni ne shugaban News and Current Affairs.
Da kyau.
Ya shugaban News and Current Affairs, kuma duk sati, duk assembly aka zo sati, ana karanta labarun duniya da labarun jiha da labarun makaranta.
Masha Allah.
Kuma ni ne nake cewa wani kai ne za ka tsaro su kamin wannan sati, nake ba da sunan waɗanda zai rubuta, kuma ya zo gaban assembly ya karanta.
Kana iya ɗan tuna mana wasu 'yan ajin ku da ke karanta labaran?
Eh, ni dai ina cikin waɗanda na san na karanta su. Na karanta akwai wanda ya mana head boy, Allah ya ji kanshi da rahama, Bala mu Allah ya shi ma ya karanta. Da sauran wani, akwai wani Abdullahi Ai Muhammad, dan jihar Niger ne, shi ma Allah ya mishi rasuwa, shi ma ya karanta. To akwai su da yawa da suka karanta labarun, kuma duk sati akan karanta ne.
Gaskiya ne. Na Turanci ne kake yi? Na Turanci ne ake yi ko na Hausa?
Da Turanci ake yi, da Turanci ƙwarai ko, da Turanci ake yi. Za a rubuta labaru, ka samu jaridu, ka je labarare ka haɗo labaru da sauran rediyo da sauran bayanan da aka samu.
Gaskiya ne.
Kullum a zo a karanta a gaban assembly, gaban malamai da principal da kowa ya karanta, sai kuma wani sati wani ya zo ya karanta.
To ranka ya daɗe, na san masu kallon mu za su yi mamakin ka taso kana sha'awar aikin jarida, kana gabatar da labarai tun a rayuwa ta ɗalibta, amma kuma sai aka ci karo da cewa kuma baka bi wannan turbar ba. Daga baya abun ne ya hita zuciyarka?
A'a, wato wannan kamar an bani shi ne a matsayin compensation. Ya kamata ko kuma an yi shawara, mahi rinjayen malaman sun ce a bani head student, shugaban ɗalibai. To sai Allah ya kaddara aka ba wani, sai aka ce to ai ko wajen Ingilishi, Turancin yana ya kamata a bashi, sai aka bani wannan a matsayin wancan. Amma an ɗan yi jayayya ya kamata a ba shugaban ɗalibai kamar head student ko head boy.
Ƙwarai kuwa, head boy.
To sai aka rinjaya aka ba wani, shi wannan da na faɗa ba alama laidin. Saboda haka daga baya sai wasu malamai suka ce to a bashi shugaban wannan ƙungiya ta abin da jarida, News and Current Affairs.
Eh, gaskiya ne. To don haka dai sha'awar ba ta riga ta shige ka ba sosai.
Eh to, ko dai ba ta shiga, ta fita, domin na Na koma sha'anin karantarwa kuma na alhamdulillah an shi ma kamar na gaya ma an yawo gwargwado na matsayin ES ɗin tun ana tsohuwar jihar Sokoto.
Lalle na ji ka rego irin su Wurno, su Yawuri ko?
Eh, akwai Wurno, akwai Sokoto, akwai Yawuri, akwai Gumi, akwai kuma Mafara ita kanta.
Gaskiya ne. To, ranka dai, bari mu yi waiwaye adon tafiya. Ka taɓo lokacin dauri a sha'anin koyarwa, kuma yanzu ko da baka koyarwar, kana da wata masaniya ta halin da sha'anin koyarwa ya samu kanshi. Ya za ka kwatanta waɗancan shekarun na baya da na yanzu a fagen koyarwa?
Ai wato kamar kwatancin ma yana da wahala ko kuma ba zai ma yiwu ba, saboda a wancan lokacin, kamar yadda na gaya ma, in ka fito takardar kana nan jiran ka. In fact, wancan lokacin ma da hito takarda biyu ta hito min. Akwai can Ministry of Education, ma'aikatar ilimi na jiha, sun aje min takarda can, kuma nan inda na bari na LEA sun aje min tasu. To sai na karɓi wannan ta LEA inda na tashi na ci gaba da yi da su, wanda shine ya sanadiyya har na zama ES ɗin da su ne da abin da ke abin nan. So in kana maganar yadda sha'anin karantarwa yake da da yanzu, ai ba a haɗa su, saboda ana tsare aiki fiye da yadda ake yanzu, kuma ɗaliban suna biyayya fiye da yadda ake yanzu, kuma sannan malaman suna tsayawa su yi, za a ga malami ya zo daidai lokaci kuma yana nan sai lokacin tashi ya yi, kuma ana dubawa, masu duba aiki supervisors ne da EO suna zuwa lokaci lokaci suna dubawa, har ma suna duba lesson plan ɗinka su ga me ka rubuta kuma ka yi karantar da wata wannan aiki dai bisa ka'idar shi ana yin shi, ba kamar yanzu da yake gaskiya akwai karanci ga kulawa daga malaman da kuma ɗaliban ba. Akwai kuma sha'awa lokacin, akwai sha'awa aiki, mutane ba su iya ba su, akwai sha'awa sosai, ɗaliban suna da sha'awa kuma suna biya, ana wasanni da duk abubuwan da ake yi, ba kamar yanzu da abin yake kalilan suke da mai da hankali ga abin nan, daga malaman har ɗaliban.
Gaskiya ne. Kamar ga yanzu yadda al'amuran suka ja baya idan aka kwatanta da inda aka fito, kana jin a zuciyarka ko yanzu kana iya cire riga ka faɗa aji?
A ko yanzu ka aje min yara ina karantar da su, wannan bai da wani abu. Ko gobe ka ce ga ɗalibai ga kuma abin da ke son karantar da su, shi ne nake aje riga ta in koya musu abin da ake son a koyar. Ai sha'awa ce wanda take ta riga an yi ta kuma lokaci mai tsawo. Tun ana yin aka kai ga duba masu yin, aka kai ga inda ake yanzu.
Har aka kai fagen ana iya ɗaukan malamai ma.
Eh, to ai kamar yadda na gaya ma, karatun da aka yi ana ɗaukar malamai ƙwarai ko. A karatun da aka yi duk da gaba ɗaya layi ne na karantarwa. Ai in banda wannan postgraduate diploma da na yi na management, to duk karatun da aka yi tun daga teachers college har zuwa ATC din, har zuwa university, duk sha'ani na karantarwa. Saboda haka in ma zai shiga jinin ya shiga.
Ya shiga.
Amma dai wani wanda aka yi daban daga na primary nan wanda kowa sai ya yi shi, sai ko wancan na postgraduate diploma na management wanda kaga ba layin karantarwa ba ne.
Gaskiya ne. Yanzu ko za ka so a ce cikin 'ya'yanka wani ya bi wannan hanyar ta koyarwa?
Eh, a ƙwarai da gaske. Ko yanzu akwai wanda suke sha'awar su shigo ga wannan aikin karantarwa da ake yi. 'Ya'yan nawa akwai wanda suke su shiga cikin sun yi qualifying. To amma dai sai da Allah su domin jarabawa za a yi, kuma sai sun ci jarabawa nan.
Gaskiya ne. Amma kana gurin a samu malaman makaranta a gidanka kenan?
Kwarai da gaske. A to malami ai uba ne. Ai malami uba ne, kuma tunda na yi karantarwar kuma gashi yanzu ba karantarwa nake ba, amma mun shiga siyasa kuma ana gwagwarmaya, ko su suka shiga ba mamaki wata rana kuma Allah ɗaya san inda za su juya.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. To, ranka dai, bari mu dawo abin da ya shafi siyasa. Siyasan nan ka yi ta kuma an sha ƙwamata da kai a wurare daban-daban, kuma cikinta dai kake har yanzu. Muna son zamanka ƙwararre ga wannan fage na siyasa, a lalubo mana hanyoyi waɗanda za su taimaka wajen tsabtace siyasa, a rinƙa yin siyasa mai tsafta ta mutunta juna, ta sanin ya kamata.
To akwai hanyoyi daban-daban, amma dai asalan ni lokacin da na fara siyasa, ainihin ni ne mutanen ke so. Misali, ai ban da komi, ban da kuɗi, ban da wani, illa dai kawai kila ina da background bayan na abin nan.
Kana da Allah ko?
Eh, dama ai shi a gaba ai. Kuma wannan ai na kowa ne. Sai dai wanda ya bashi shi ma zai bashi. Eh, to bayan wannan kuma akwai mutane da aka yi taimako baya wanda Kullum sai kaga mutum ya zo ya ce a lokaci kaza ka yi min kaza, lokaci kaza ka yi min kaza. So waɗannan su suka haɗu da suka tilasta ni na zo na shiga siyasar. Kuma na ɗauki lokaci ƙwarai kamin in aminta su a zo a ce abin har dai Allah ya sa na yadda na ce zan shiga. To bai wancan lokacin siyasa ana yin ta bisa ga mutum shi kanshi, ba abin da zai ba da ba, ba abin da a gare shi da abin da zai ba da ba.
Wato nagartan mutum ake kallo.
Shi mutum ake duba, ana dubin halayyar shi da kuma taimakon shi da zaton da ake kyautata zaton da ake wajen shi. To wannan shi yasa muka shiga siyasa kuma aka jawo muka shigo, kuma mun gode ma Allah ya zama mun yi abin a zo a gani wanda har gobe za ka je ƙauyuka su gwada ma mu nan ba mu san wani ba in ba ES ba. Domin shi ya mana kaza, ko ya mana kwata, ko ya mana rijiya, ko ya mana makaranta, ko ya mana masallaci, ko ya wani abu. Kuma har bisa ga yanzu akwai gwamnan da yana zagaye dawo daga zagayen shi wurin kamfen ya ce kai ES wani irin mutum ke? Ce nami ya ce duk ƙasar Mahura inda na shiga za a ce kai ne kai kaza, ko kai kai kaza, ko kai kai kaza. Ne shi haka Allah ya hukunta. Ai wannan ya riga wuce, Your Excellency, ya wuce. An yi musu aiki kuma sun gode kuma suna kan godiyar. So kaga akwai bambancin da yanzu mafi yawan mutane abin da ya dame su shine me za su sa a jihunsu, me za a sa a jihu ga abin nan. Amma dai ana yin ayyuka kuma ana jajircewar. Har yanzu akwai mutanen da tsakanin su da mu jama'a suna da kyakkyawan dangantaka kuma suna ayyuka na gari waɗanda mutane na gani kuma suna yabawa. Wannan bayyana suke, ba sai an faɗi da wani da wani ba.
To sai mu dawo game da ita wannan hukuma da kake shugabanci a halin yanzu, mai kula da ɗaukar ma'aikata da kuma ladabtarwa da ƙarin girma, wato CSC nake magana. Wani aiki ne ke gabanta wanda doka ta ɗora mata?
Ita CSC?
Eh, ita CSC.
Eh, to kamar yadda kace, CSC wuri ne inda ake ɗaukar ma'aikata kuma ake kula da ci gabansu, kuma ana kula da yanayin aikinsu, kuma ana ladabtar da su, kuma ana canza musu wurin aiki idan sun nema, ko kuma a sanadiyar ƙarin karatu, ko kuma a duk sha'anin da ya shahi ma'aikata dai a taƙaice yana CSC, da hutunsu da albashin da canza musu wurin aiki da zuwa ƙarin abin nan giredi nasu, misali na albashi, da kuma in za su ritaya su aji aikin, da kuma neman benefit ɗinsu, da kuma idan Allah ya musu rasuwa, duk dai abin da ya shahi a sha'anin aiki duka yana CSC.
To kai zuwan da kai a matsayin shugaba, wani ƙalubale ne ka fuskanta?
To aiki ne da yake lalle yana da buƙatar kulawa da challenges, saboda muna da ma'aikata kusan ɗari, kusan 20,000 da wani abu, kuma kusan kowa yana da fayil nan. Kusan kowa ana akwai lalurar shi ta yau da gobe, haka ake kullum akwai abin nan. So wannan ba ƙalubale ba ne, domin kamar yadda na ce an yi aiki wurare daban-daban an saba.
Gaskiya.
Amma dai ƙalubalen da ake iya magana wanda ake bayyane shine mai yawan mutane za a ga mutum an ɗauke shi aiki yana da takardar sakandare, sai a ce an ɗauke shi watchman, mai gadi, ko an ɗauke shi masinja. Ba aikin yake zuwa ba sai can bayan shekara 2 ko 3 sai ga zo ma takarda a ce ai yayi HND ko yayi diploma ko yayi digiri, yana son ka canza mishi aiki. Ka gane ko? Kamar dai a ce ana buƙatar mai gadin amma ba a ɗauka, sai a ɗauki wani wanda an ba shi albashin don ya je ya karatu. To wannan yana ya sa an ɗauki mutane da dama. Kullum ana kaga mutum ya zo da canjin wurin aiki wanda ma bai ko dace ba, saboda an bar buƙatar da ake da ita, an ɗauki yaro an bashi ya tafi ya karatu, an bar wancan aikin, kuma yana gama karatun da ya dawo canji, a canza mai zuwa wuri kaza. Daga mai gadi sai ya ce a canza mai zuwa medical lab ko zuwa kaza ya karanta ko ya yi kaza. Wannan ƙalubale ne. Sannan akwai ƙalubale daban-daban dai waɗanda suke sun shahi sha'anin aiki, amma dai dukansu ba su gagare mu ba.
Allah ya kyauta. Gaskiya ne. To yanzu ranka dai, a ƙarshe akwai tambaya da nake son in ma dunƙulalla. Ka yi baturen ilimi wato ES, ka yi shugaban ƙaramar hukuma, ka yi kwamishina, ka yi mai ba gwamna shawara ta musamman, yanzu kuma kai ne shugaban ita wannan hukuma ta kula da ɗaukan ma'aikata na jiha. Waɗannan ayyukan gabaki ɗaya, wane ya fi wahala, wane ya fi sauƙi?
Ni gaskiya ban haɗu da wanda da wahala ba. Ban haɗu da wani wanda da wahala ba wanda har zan ce ya na ga wahala ta ko ya abin nan. Kuma zan ce ma dukansu masu sauƙi ne.
Saboda sai ka so ka wahala kanka za ka wahala. Ka yi niyyar za ka yi aiki kuma an ɗauke ka yi aikin nan, kuma babu wani dalili zai sa ka ce ka wahala ko kana ganin wahala. Babu ran da zan tashi in ba file office na tun da nake nan. Babu ran da tashi in ba takarda guda wadda ban duba ta ba. So alhamdulillah, ban da wani abu zan ce aka.
Da takarda ta shigo da ta fita.
Ta shigo ta fita. Kuma ko ina ne, ba ma nan ba, ko ina haka.
Duk inda ka zauna.
Ko ina na zauna haka ne, ban tashi in ba takarda office.
Allah sarki. Ya magana iyali kuma?
To, iyali akwai su, alhamdulillah, kuma suna nan, wasu na gida auren su, wasu na makaranta, wasu na nan gidan da nake yanzu tare da su.
Allah sarki. To, ranka da a ƙarshe, bisa ga shekarunka, watakila akwai nau'in abincin da ka fi buƙatar yawanci haka.
Abinci ko me?
Abinci ba? Wani abinci kake ka fi sha'awa?
To, ni abinci na usually dai bai wuce kila bani tuwon dawa ba ko shinkafa.
Da miyan mi?
Ko masara. To, mafi yawa da miyar yauƙi. Ka san yauƙi da?
Na san goro.
To, ko kuka ko kuma ala ko ganye hakan nan. To, waɗannan su ne abincin mu na ƙasa, kuma su ne nake dogaro.
A nama fa? A dangin nama fa?
Sai ina cin nama sosai ma kamin tsohon ga shekarun su da suka zo, na rage cin nama dole.
Eh, wani irin nama ne?
A nama rago ai shine a nama.
Nama rago.
Eh, amma dai kamar yadda na saurari wata likita na magana cewa duk wanda da group O yana iya cin kowane irin nama, ko na shanu ma yana iya ci, ba zai bashi wannan arthritis da sauran abin da ake magana. To, daga lokacin sai na ci gaba da hannun shanu ma.
To, yanzu mi a gurinka?
Guri na shiga aljanna.
Da mu baki.
Kuma nakan roƙi Allah. So guri na ban da guri inda wanda ya wuce ta shiga Allah ya karɓi abin da kai bani aljanna ta.
To, Allah shi karɓa mana.
Amin bi haƙƙi Rasulullah.
A nan za mu yi sallama da mai sauraro a cikin wannan shiri na baƙonmu a yau, inda muka karɓi baƙuncin shugaban hukumar kula da ɗaukar ma'aikata na jihar Zamfara, Alhaji Aliyu Muhammad Tukur ES Talatan Mafara, tsohon kantoma, tsohon shugaban ƙaramar hukuma, tsohon kwamishina, tsohon mai ba da shawara ta musamman a wurare daban-daban, a wanda muka zanta da shi. Ranka dai, muna godiya ƙwarai da gaske bisa damar da aka ba mu ko.
Masha Allah, muna godiya ƙwarai, muna godiya da saka muna godiya.
Mun gode.